Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Har yanzu gwamnatinmu tana nan tana kan bakarta na ganin cewa an kama gwamnan tsohuwar gwamnatin jihar Kano, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a cewar Muhuyi Magaji Rimin Gado, duba da yanayin yadda ake zarge-zarge da tuhume-tuhume a kansa, wanda kimanin kuɗi naira miliyan 100 da wani abu ake bin tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na almundahana da alfashar da ya aikata a cikin jihar ta Kano. Lalle babu shakka an ce dama kaza wataran ita ce nan take tone-tone kuma ta tono abin da zai kashe ta. Yayin da aka san na sani kuka san cewa Muhuyi Magaji Rimin Gado da tsohon ɗan jam'iyyar APC ne a jihar ta Kano, kuma tsohon yaron Kwankwason ne, kuma tsohon yaron Ganduje ne, wanda har ta kai ta kawo ga Ganduje sun samu wata 'yar matsala aka ƙwace kujerar Muhuyi Magaji Rimin Gadon, wanda sai daga bisanin hawan Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf sannan ne fa aka dawowa da shi kansa Muhuyi Magaji Rimin Gadon kujerarsa, wanda sai bayan an dawo mai da kujerarsa aka fara bincike-bincike haɗe da zarge-zargen cewa ai dama Ganduje ya cire shi ne tun a da bayan ya daina karɓar umarninsa na yin almundahana da alfasha. Duba da yanayin yadda Muhuyi Magaji Rimin Gadon ya kasance mutum wanda yake tuhumar mutane a dangane da miyagun abubuwan da suka aikata a gwamnatance. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi ta yadda Muhuyin ya lashi takobin kama tsohon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, a matsayin wanda zai bincike shi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene sanadin da ya sa za a binciki tsohon gwamnan Kano, ku biyo mu da subscribers haɗa ƙararrawar sanarwa, masu sauraro. Hakika wannan dai ba shine cin alwashin Muhuyi Magaji Rimin Gado na farko ba a dangane da ganin cewa an gudanar da dukkanin shaidu a kotu waɗanda suke da tabbaci cewa akan Ganduje ya karɓi kuɗaɗe a hannun mutane, haka zalika ya almundahana da babakere kimanin sama da miliyan 100, wanda a ka'idance wannan miliyan 100 ɗin idan mutane za a yi wa aiki, mutane da dama za su amfana a cikin jihar ta Kano. Wannan kaɗan ne daga cikin manyan laifukan da Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aikata a tsohuwar gwamnatinsa. Sai dai fa waɗansu mutanen suna hangen cewa hakika binciken Ganduje ba shine zai ba da dama da kuma umarnin ganin cewa duk wasu gwamnoni sun daina irin abin da suke ba. Sai dai kuma idan Abba Kabir Yusuf ya goyi bayan a binciki Ganduje, to shi ma kar ya manta komai daren daɗewa zai sauka, kuma shi ma za a yi mai irin abin da aka yi wa Ganduje. Sai dai an ce fa mai gaskiya lalle babu shakka baya gumi, mara gaskiya ko a ruwa za a gan shi yana gumi. Wannan karin magana ne na Hausawa waɗanda suke da bakin iya magana, kuma kamar hakan ne yake tabbata. Duba da yanayin yadda Abba Kabir Yusuf shi ma ya dage ya jajirce wajen ganin cewa ya maida da Muhuyi Magaji Rimin Gado kujerarsa, ta yadda ya sani ka sani kuka sani cewa Muhuyi Magaji Rimin Gado da shi aka ci waccan gwamnatin, dole ne tunda an ci kasuwarta ta ƙare a yanzu ya san ta ina ne zai tsinci ledojin kasuwar wanda zai je ya amfani da su wajen bayar da hujja da wasu tuhume-tuhume waɗanda suke nuna cewa waccan tsohuwar gwamnati ta yi almundahana da babakere. Lalle babu shakka mutane da dama suna hange da kuma ganin cewa shi gwamna Ganduje ya yi cuta, amma waɗansu kuma har yau har gobe ba su yarda da hakan ba. A don haka Muhuyi Magaji Rimin Gado yake so ya samu gamsasshiyar shaidar da zai gabatarwa da kotu wajen ganin cewa ta hukunta gwamna Ganduje kamar yadda shi ma yake zargin nasa kuma ya san shi ciki da bai. Abba Kabir Yusuf waɗansu kan cewa yana yin abin shi ne da gaba, shi yasa ya haɗa Muhuyi Magaji Rimin Gado da tsohon gwamnan jihar Kano, kuma shi ma bai tsallake a bincike shi ba idan dai har ya sauka daga mulkin nasa. Sai dai shi ya ce baya tsoron a bincike shi duba da yanayin yadda aikin da yake yi na gaskiya yake yi, kuma ba ya hau kujerar gwamnan jihar Kano bane domin ya tara 'ya'yansa da iyalansa dukiya, ya hau ne domin ya yi wa talakawa aiki irin wanda za su gani su gamsu san cewa akwai adalin shugaba a sama. Lalle babu shakka waɗannan maganganu ta Abba Kabir Yusuf sun sanyaya wa mutane zuciya. Haka zalika mutane ra'ayinsu ya sassauta a dangane da yanayin ganin cewa kada a kama Ganduje in sun yadda waɗansu da a kama shin daga cikin masoyan Gandujen. Masu mu na yau da kullum, akan ra'ayinku ku biyo mu da subscribe haɗa ƙararrawa game da comment da like.